أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء، بعضهم أولياء بعض، ومن يتولهم منكم فإنه منهم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة، فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. ويقول الذين ظلموا أهؤلاء
ويقول الذين كفروا.
ويقول الذين كفروا أهؤلاء الذين
أقسموا بالله.
أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم.
جهد أيمانهم.
جهد أيمانهم إنهم لمعكم، حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين.
طيب، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلوات الله وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Amin.
Ina muku barka da shan ruwa baki ɗaya, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, ya sa mana a mizani. To, kama yanda kuke gani, wani abu ne ya dawo da mu, saboda wasu hujjoji da muka gani, muna ganin ƙara bijirar da su zai ƙara ƙarfafar wancan jawabi da muka yi. Wato, jawabi ya gabata cewa arnan duniya, idan muka ce arnan duniya muna nufin Amerika. Alaikum salam wa rahmatullah. Marhaban, jazakumullah khairan. Muna nufin Amerika da ƙawayenta da sauran dukkanin kafirai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin cewa maƙiyanmu ne, ba za su taɓa ƙaunar mu ba matuƙar muna amsa sunan imani daga nan har a tashi alkiyama. Arna maƙiyanmu ne, Allah ya ce mu ma kar mu so su, kar mu jibince su, ba sa ƙaunar mu. Waɗannan arna suna fatan duk wata ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana ta gushe. Duk wata ni'ima da Allah ya yi mana, to maƙiyanmu suna faɗa da wannan ni'imar da Allah ya yi mana. To, ya tabbata da dalilai waɗanda muka bijirar wancan lokaci cewa lallai kafiran duniya suna da manufar wannan yanki na Gabas ta Tsakiya, suna da manufar haddasa fitina a wannan yanki. Ba sa son wannan yanki da zaman lafiya. Ba sa son wannan yanki ya ci gaba da wanzuwa cikin kwanciyar hankali. Kai, wannan shine ainihin manufar Amerika lokacin da ta kawo Yahudawa wannan yankin. Wato, tun waɗancan shekaru sama da shekara 70 ko 80, 1948, da aka fara kafa ita wannan daula ta Yahudawa, Isra'ila, da aka je aka ƙwaci waje aka basu, aka yi fin ƙarfi, aka kafa waɗannan azzalumai Yahudawa a yankin da ba nasu ba. Asali manufar kafa su a wannan yankin shine wato ya za a yi ya zama akwai wata ƙofa da za a tabbatar da ɓaraka a wannan yanki. Wannan shine iyakacin manufarsu. Suka kawo Yahudawa suka kafa a wannan yanki mai albarka, wannan yanki mai tsada, wannan yanki mai mahimmanci a wajen kowane musulmi na gari. Wannan yanki yana da tsada a wajenmu, ko ba komai yankin da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taka ƙasar yankin da ƙafarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zagaya a wannan yanki da ƙafafunsa masu albarka, ko iya wannan ya isa yankin Gabas ta Tsakiya ya zama yanki ne mai mahimmanci a wajen kowane musulmi. Bare yanki ne da ɗakin Allah yana wannan yanki. Ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala yana wannan yanki. A nan ake ɗawafi, duk duniya ba inda Allah ya yarda mai ɗawafi sai a wannan ɗakin. Rukuninmu daga cikin rukunan addinin Musulunci, aikin hajji, duk duniya babu inda za mu je mai aikin hajji sai a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya. To saboda mahimmancin wannan yanki da ibadu na al'ummar musulmi da suke wannan yanki, da tarihinsu da yake wannan yanki, da annabinsu da ya kai komo a wannan yanki, kabarinsa yake yankin, da sauran annabawan Allah da suka gabata. Saboda wannan, Annabi Ibrahim alaihi salam yana gama gina ɗakin Ka'aba sai ya yi addu'a ya ce, "Ya Allah, ka wanzar da zaman lafiya a wannan yanki." Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada aminan. Saboda mahimmancin zaman lafiya a wannan yankin, Annabi Ibrahim alaihi salam yana wato gama ginin ɗakin Ka'aba, yana gama ginin ɗakin Ka'aba sai ya yi wannan addu'ar cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya wanzar da zaman lafiya a wannan yankin. To wannan addu'ar da Annabi Ibrahim ya yi, da ita arnan Amerika suke faɗa. Kafiran duniya suna faɗa da wannan addu'a ta Annabi Ibrahim. Wato Annabi Ibrahim ya hango cewa akwai buƙatar zaman lafiya a wannan yanki. Musulmi suna buƙatar wannan yanki ya zama yana zaune lafiya. To arnan duniya, Amerika da ƙawayenta, su kuma kishiyar wannan addu'a ta Annabi Ibrahim ce suke so su yi. Suna faɗa da wannan addu'a ta Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya ce, "Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan yankin." Saboda a yi aikin hajji, a yi ɗawafi, a yi abin nan, tsayuwar Arfa, a yi sa'ayi, a je a kwana a Muzdalifa. Na'am, a yi kaza, a yi kaza, duk ibadu manya-manya da ba za su yiwu ba sai da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Da haka, Amerika da sauran arnan duniya suna wato ƙoƙarin aiki kishiyar wannan addu'a ta Annabi Ibrahim alaihi salam. Ya za a yi su kuma su ga wannan yankin ya gurɓace, ya za a yi wannan yanki ya lalace, ya za a yi a haddasa fitina a wannan yanki, ya za a yi faɗa ya kaure a cikin wannan yanki, ya za a yi a rasa zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Shi kenan, karka daɗa karka rage. Shi ne dalili na farko. Abu na farko da suka fara yi, sai suka je suka kawo Yahudawa yankin. Kuna fahimta?
Na'am.
Kawo Yahudawan a kafa su a nan, a ba su ƙasa ta Isra'ila. Wannan yana daga cikin matakan da Amerika ta bi ko arnan duniya suka bi don su ga ya za a yi ya zama an samu sila ta fitina, a samu dalili na faruwar yaƙi a wannan yanki. A je tsakiyar ƙasashen Larabawa masu tsarki masu albarka, wannan ƙasa da annabawa suka taka ta, wannan ƙasa da sahabban manzon Allah suka rayu a kanta, wannan ƙasa mai muhimmanci a wajen musulmin duniya. To ya za a yi a samu silar yin yaƙi da rashin zaman lafiya a wajen? Mun sani cewa yanzu mu musulmi muna cikin rauni, arnan duniya su suke da ƙarfi, Makaman da ake samu ma a wajen wasu ƙasashe kama Saudiya ko wace ce, duk su ma a wajen American ake saya. Kowa ya sani cewa mu yanzu musulmin duniya muna cikin rauni, ba za mu iya faɗa da arnan duniya ba, faɗa na makami, a yi fito na fito, mu harba su harba, ko su sara mi sara, ko ba zai yiwu ba. Musulmi ba su da wannan ƙarfin. Wanda ya tunanin cewa wa akwai wani ƙarfin yin jihadi yanzu, to wasa yake da hankalin kansa. Ba mu da ƙarfin da za mu fuskanci arnan duniya, muna cikin rauni. Su suke da technology, su suke da makamai, su suke da nukiliya, su suke da kaza, komai yana wajensu. Ba mu da abin da za mu iya yi. Muna cikin lokacin da za mu iya jan aya kama faɗa Allah subhanahu wa ta'ala: alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus sala.
aydiyakum
Da irin waɗannan ayoyin za mu yi aiki. Ba mu da damar yin aiki da ayoyin jihadi a irin wannan yanayi na rauni. Muna cikin raunin da ba za mu iya aiki da qatiluhum ko qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir.
عذبوهم ولا
Ba mu da ƙarfin da za mu yi qatilul ladhina yalunakum minal kuffari. Muna cikin rauni mu musulman duniya. To me ya rage mana idan muna cikin irin wannan yanayi na rauni? Sai mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake cikin rauni kafin ya samu ƙarfi. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu, ya ci gaba da da'awarsa da karantarwarsa. Ina ba ta muna fahimta. To da haka sun fi ƙarfinmu ta hanyar makami, sun fi ƙarfinmu ta hanyar kaza, sun fi ƙarfinmu a technology. Suka zo ƙarfi da yaji suka kafa Yahuda wannan a wannan yanki mai tsada, wannan yanki mai mahimmanci a wajen mu al'ummar musulmi, a matsayin cewa mataki ne na haifar da fitina, mataki ne na samar da yaƙi a wannan yanki. To in dai haka lamarin yake, ‘yan uwa musulmi, in dai yanda muka faɗi wannan magana haka abin yake, to ya fito fili za mu gane wacce irin rawa Iran take takawa. Wacce irin rawa Iran take takawa? Tana ba da gudunmowa ne ga arnan duniya don su cimma burinsu na haddasa yaƙi a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya, ko kuma ita ma Iran tana cikin ƙasashen musulmi masu hankali, masu hangen nesa, masu sanin ya kamata, masu kuma ɗaukan wato matakan zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma kaucewa duk wata dama da za a iya bawa arna don su cimma burinsu, su samu sanyin idaniyarsu akan musulmi? A hana su wannan damar. Duk yadda suka yi ƙoƙarin su samu wannan dama, a hana su. Duk yadda suka yi ƙoƙarin su ga an samu damar a zo a yaƙi, duk yadda suka ga a zo a samu damar a zo a haddasa yaƙi a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya, a ga ba a yi nasara ba, ba a ba su wannan damar sun yi nasara ba. Shine abin da sauran ƙasashen musulmi suke yi na hankali da hangen nesa da sanin ya kamata. To amma Iran, kyakkyawan zaton da za mu iya yi wa Iran shine fa mu ce kawai mahaukata ne. Wannan ka faɗi wannan fa ka fa kyautata musu zato cewa kawai mahaukata ne, marasa hangen nesa, marasa tunani. Amma in ba a yi musu wannan kyakkyawan zaton ba, to billahi lazi babu abin da zaka faɗa, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba abin da zaka ce sai dai ka ce da haɗin bakin su kawai ake wannan. Kawai haɗin baki ne zalla, cewa za mu nuna muna yaƙi da ku, muna faɗa da ku, ku harba mu harba. Sannan bayan wannan, ku duba ku ga abin da ya faru. Bayan an ce Amerika ta harba wa Iran makaman da ta harba mata, to me ya kamata ce Iran ta yi? Tana faɗa da Amerika, sai ta harba ina? Ta harba Amerika, ta harba Isra'ila, ƙasar Yahudawa. To amma da ke ba haka ake buƙata ba, ba wannan ce manufar arnan ba, sai Iran ta yi manufar arna. Me manufar arna? A haddasa yaƙi, a cinna wuta ta kama ko'ina a Gabas ta Tsakiya, wannan yankin ya rasa zaman lafiya. Da haka ta harba Qatar, ta harba Kuwait, ta harba abin nan, ina ne, Bahrain, ta harba Saudiya. Duk waɗannan ƙasashen sai ta je ta harba musu. Kar ku manta, waɗannan ƙasashen duka ba ƙasar da ta yadda a yaƙi Iran ta hanyar farfajiyar abin nan sararin samaniya ɗinsu, ko kuma suka ba da wuri suka ce a kafa makamai a nan a dinga harbawa. Ba ƙasar da ta yadda aka yi haka. Saudiya bata ba da dama an yaƙi Iran daga ƙasarta ba, bata ba da sararin samaniyarta ba, Imarat bata yi haka ba, Kuwait bata yi haka ba, Qatar bata yi haka ba, Bahrain, duk ba su yi wannan ba. Kawai menene abinda me laifinsu? Akwai sansanin sojojin Amerika. Me manufar kawo wannan sojojin Amerika? Kaga ya kamata a sa alamomin tambaya a nan, a ji me ma'anar wannan kawo sojojin Amerika. Me ma'anar kawo su? Ba shi da wata ma'ana in ba abin da yake tsakaninsu ba na alaka, muna da alaka ta kaza, muna da alaka ta kaza. To sai Amerika ta ɗebi sojojinta ta kawo. Amma wanne yaƙi ake yi a Saudiya wanda Saudiya take buƙatar agajin sojojin Amerika? Menene a Kuwait take da buƙata na a kawo mata sojojin Amerika? Wace buƙata ce Imarat take da shi a kawo mata sojojin Amerika? To wannan zai ta nuna maka cewa abin kama shiri ne tsakanin Iran ɗin da Amerika. Ita za ta zo ta rarraba sojojinta a cikin ƙasashen nan, ke kuma Iran sai ki fake da haka, sai ki harbo makamai marasa linzami ko masu linzami, ki harbo su. Ina fata muna fahimta. Ki harbo su, ki ce akwai sojojin Amerika a ƙasar. Ina fata muna fahimta. Wannan shine jama'a, karka daɗa karka rage, iyakacin wannan fitinar. Arna suna da manufar hura wutar yaƙi a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya. Ga abin da na ce zan kawo, shine dalilin da ya fito da ni. Wannan abin nan da wannan gidan jarida ya rubuta, Legend NG Hausa, suka ce jim kaɗan bayan harin Iran a Riyadh, Donald Trump ya ɗaga waya ya kira yariman Saudiya Muhammad bin Salman domin nuna masa goyon baya, duba da abin da suka tattauna a sashen sharhi. Ako kuma duba abin da suka tattauna a sashen sharhi. Amerika ana harba wa Saudiya waɗannan makamai daga Iran, sai Amerika ta kira sarakunan Saudiya ko sarkin Saudiya ko yariman Saudiya cewa muna tare da ku, duk abin da kuke bukata za mu ba ku, idan makamai ne ba ku da su za mu taimaka muku, ku mai da martani akan wa? Ku mai da martani akan Iran. Aka ba su da asara su, iya abin da suke so shine wannan ya harba wannan, wannan ya harba wannan. A ina? A wannan yanki na Gabas ta Tsakiya, inda ɗakin Allah yake, ƙasar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taka da kafarsa, inda al'ummar musulmi suke aikin hajji. Kawai yaƙi ya faru a nan. Sannan abu na biyu kuma, su samu damar riba ta duniya, saboda duk waɗannan ƙasashen na Larabawa in za su sayi makamai masu tare abubuwan da Iran take harbowa, a wajen wa za su saya? A wajen Amerika. To za ta samu biliyoyin daloli a wajen Kuwait da Imarat da Bahrain da Qatar da Saudiya, duk za su tafi siyo makaman tare waɗannan rocket ɗin da Iran take harbowa. Sannan su ma Amerika ta ce kuma ga makaman, ku zo ku saya, ku harba mata, ku mai da martani. Kaga me wato manufa kenan? Ina burinsu ya cika ko bai cika ba? Iya burin arna kenan. Duk wanda ya zo zai maka wani fashin baki, yana ta hauka, ya fita ta can ya shiga ta can, duk ka ce masa ba wannan ne gaba ɗaya abin da ake bukata ba. Duk wani shirme, duk wani zance da za a kawo, to kai ka iya masa hukunci shirme ne in dai bai yi magana kan wannan ba. Iya manufarsu shine haddasa ita wannan fitina a wannan yanki. Wannan shine. To jama'a, kama yadda na faɗa cewa wato ina cikin uzuri ko muna cikin uzuri dama tun ɗazu, to mun zaɓi cewa mu ɗan yanke wannan 'yar minti 30 ko minti 20 kamar yadda muka yi alkawari, mun riga mun rubuta tun da safe, to shi yasa muka dage lallai mu cika wannan alkawari. To amma kamar yadda na gaya muku, ba wani surutu ne ake bukata mai yawa ba, ba wani surutu ne ake bukata mai yawa ba.
Iya wannan gabar ita ce babban abin da muke so al'ummar musulmi su dawo da hankalinsu kai. Iya wannan gabar ita ce babban abin da muke so al'umma su dawo da hankalinsu kai. Da haka jama'a, iyakacin jawabai na kenan. A Sheikh, salamu alaikum. Sheikh, akramaka Allah, tafaddal ya sheikhana. Bari muna tare da Malam Huzaifa, bari mu ji. Tafaddal ya Sheikh. Bari mu ji abinda Malam Huzaifa Aminu Daurawa zai kara mana akan waɗannan a gaɓoɓi. Ni dai, akramaka Allah, abinda nake ta magana akai shine Gabas ta Tsakiya. Arna suna da manufar haddasa fitina a yankin Gabas ta Tsakiya, kuma Iran ita ce wawan sarki. Wannan kyakkyawan zaton da za a yi musu, wai a matsayin wauta ce wannan goyon ba, don sun ba da haɗin kai, sun ba da goyon baya wajen yaƙin ya faru. Saudiya fa bata rasa rocket ɗin da za ta harba wa Isra'ila ba. Imarat bata rasa rocket ɗin da za ta harba wa Isra'ila ba. Bahrain ba su rasa rocket ɗin da za su harba wa Isra'ila ba. Amma ba harba rocket ɗin ake magana ba. Kuna da ƙarfin yaƙar tasu? Ba wai ko harba musu, kun harba musu biyu, huɗu, biyar ko 10 ko 20 ko 100, a zo ku kuma harba muku 2000. Ina fata muna fahimta. Daga baya kuma ba ku da abin da za ku sake mai da martani. Kaga wannan da muguwar rawa gwammakin tashi. To hankali ne da waɗannan ƙasashen, shi yasa su ba su jefawa Isra'ilan ba. Me yasa Iran take wannan haukan wanda yake fi salihi Amurka wa fi salihi kuffarul alam? Ya zama shine burin arnan duniya. Abinda suke so ya faru kenan. Suna so a cinna wutar yaƙi a wannan yankin. Akarmakallahu, tafaddal, cikin 'yan mintunan da aka samu.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, wa ba'd. Kusan a dunkule, a taƙaice, abinda yake da muhimmanci gare mu mu musulmi ahlus sunna shine a duk lokacin da irin waɗannan fitintunu suka faru, mu fara kallon wato wajihin da za mu biyayya ga addini. Menene abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarce mu da shi? Me kuma ɓangaren da za mu iya aikatawa a cikinsa? Abubuwa da yawa idan suka faru, zai zamto mutane sun shiga ruɗani: gabas zami ko yamma zami, kudu zami ko arewa, sama zami ko kuma ƙasa za mu yi. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce: "Wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi." Allah yana faɗar halayen waɗanda ba su kyauta ba, cewa idan labari ko al'amari ya zo musu wanda ya shafi amincin musulmi ko kuma tsoronsu, to za ka ga sun tafi zuwa ga saurin yaɗa shi ko kuma saurin magana a cikinsa. Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Da sun maida shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake dare, da sun maida shi zuwa ga ma'abota al'amari a cikin su, to da waɗanda suke wato fahimtar sa sun gane menene abin da ya dace a yi a wannan yanayin. Don haka wato musulmi za su kasance ne tare da malamansu na addini da kuma shugabanninsu na hukuma a cikin duk abin da ya dace a yi a wannan lokacin. Abin da aka umarce ka da shi ba saɓan Allah ba, shine abin da za ka tsaya a kai. Domin abubuwa na siyasa abubuwa ne da suke da zurfi. Mutum yana iya kasancewa yana bibiyar labarai ɗin, yana ganin abubuwan da suke gudana, amma ya zamto akwai wani zurfi a cikin abu da bai gano ba, akwai wata matsala a cikin abu wadda bai hango ba. Idan zai zamto a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam za a samu cewa a zamanin ga sahabbai, amma suna ganin ga wata maslaha da suke ganin ita ya kamata a yi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hango abin da ba su hango ba, kuma ya yi abin da ya fi dacewa da maslahar mutane. To kenan ba abun mamaki ba ne ba idan a zamanin nan ya zamto masu hankali da nutsuwa da yawa a cikinmu ba su gano wata maslaha ta yin gaba ko kuma yin baya, ko kuma ɗaukan mataki ko kuma rashin ɗaukan mataki ba. Za ka yi mamaki yadda za ka ga cewa a wannan lokaci muna tsammanin cewa a lokacin da za mu zauna a kan tebur muna shan shayi, kamar muna da idon da za mu iya yin hangen da gwamnatoci da suke da jami'an tsaro, da suke da ƙwararru, da suke da waɗanda za su iya ba su information ɗin da mu ba za mu same shi ba. Inda mu muna samun abin da yake fitowa fili da abin da ya yaɗu, amma su suna da irin labaran da babu wanda zai same shi. Kuma kaga cewa a irin wannan lokaci mun koma zuwa ga wato ganin cewa mu kaɗai za mu hango abubuwan da su gwamnatoci da kuma shugabanni ba su hango shi ba. To idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗora wani wata amana, ka bar shi da amanar da Allah ya ɗora mai, sawa'un daidai yake yi ko kuskure yake yi. Domin mafi munin rashin daidai shine kai da ba sha'aninka ba ne ba ka shiga kai ganganci a cikinsa. Wani lokacin ya fi sauƙi ma idan gwamnatoci suka yi kuskure akan idan aka ce wanda suke da alaƙa da abubuwa kawai na rayuwar mutane sun shiga cikin abu. A gaba ta farko kenan, ɓangaren cewa waɗannan shugabanni na ƙasashe muna yi musu addu'a. Mun san cewa dai shugabanninmu irin mu ne na zamaninmu, khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a, suna da mai kyau, suna da mara kyau, amma dai a matsayin su na shugabanni cewa a kyautata musu zato kuma a yi musu addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da su. Abu na biyu shine Allah ya riga ya sanar da mu ƙiyayyar marasa addini gare mu, kuma duk yadda suka haɗu, duk yadda suka rabu akan wato maslahohinsu na duniya, za su iya faɗa da juna akan maslaha ta duniya, amma fa ƙiyayya da mu ta haɗa su. Muna da bidiyoyi da yawa da muka gani, za ka ga waɗannan irin jagorori na Shi'a suna magana cewa in an yi magana cewa yaushe za su ruguza Isra'il, sai su yi magana cewa Riyadh farko. Sun fi damuwa da yaushe za su ruguza Riyadh a kan yaushe za su a Saudiya, ba wai yaushe za su ruguza Isra'il ba. Saboda haka matsala ce tun a aƙidarsu akwai ƙiyayya tsakaninsu da mu. Dan wani ɗan Shi'a yana cewa in ka samu dama na ka kashe ammi, in akwai inda za ka iya ɗan danna shi cikin ruwa ba tare da wani ya hango ba, to ba laifi ba ne ba idan kai haka. Kuma shi yasa suke ganin cewa idan kaza ya faru za su yi kaza.
Ammi wato Ahlus sunna.
Ahlus sunna. In suka ce ammi, suna nufin duk wanda bai yadda da Shi'a ba, duk wanda yake ganin Abubakar radiyallahu anhu khalifan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wanda ya nuna maƙiyanmu ne su, kamar yadda Yahudawa da Kiristoci suke maƙiyanmu, duk gaba ɗaya maƙiya ne a gare mu, wanda kuma dama wataran maslaha za ta haɗa su, wataran kuma maslaha ne za ta raba su. Amma kuma in sun tashi a kanmu fa za su iya haɗe kansu gaba ɗaya. In zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana faɗa tsakanin Rumawa da Farisawa, amma da tutan musulunci ta tashi duk sai da me suka haɗu a kanta, saboda ƙiyayyarsu ga musulunci ta fi yawa akan ƙiyayyarsu ga juna. Kuma me yasa ƙiyayyarsu ga musulmi za ta fi yawa akan ƙiyayyarsu ga juna? Saboda sultan da Allah ya bawa gaskiya, shi mai gaskiya wanda yake koya kamanta sunna, to zai zamto yana da wani tasiri da kowa zai dinga ganin ya fi zaman mai ƙalubale. Ko a yanzu ka lura, in dai ka riƙe tauhidi, ka fi zama wa kowa ƙalubale. To wannan yasa za a iya ajiye abubuwa da yawa a lokacin da kai ake so a kai ka ƙasa. In kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so, zai iya gwara kansu. To idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gwara kansu, to a wannan lokaci wato in Allah ya so sai kaga abin ya zamto abin sararawa ga muminai. Wani lokacin kuma ana iya samu kaga maslaha ta musulmi ta fi yawa a ɗaya daga cikin ɓangarorin akan ɗaya.
Amma duk wanda yake tunanin kalar ta'addanci da zaka yi tunanin Bayahude zai iya wa musulmi, to Rafida sun yi wa musulmi irin wannan ta'addancin ko kuma fiye da shi. Wanda yanzu ko Siriya ka kalla, zaka da abubuwan da suke faɗa da kuma abubuwan da suka nuna na abubuwan da aka yi musu, cewa duk abin da zaka nuna waɗancan sun yi, to su fa an yi musu ninkinsa. Abu na uku, matsalar cewa shin a koda yaushe ne ya zamto idan aka takale ka za ka yi faɗa? Shin a koda yaushe ne ya zamto idan aka jefa maka makami kai ma za ka ce bari bari in rama? Hankali ya nuna mana cewa ba haka ba ne ba, domin da haka ne da yau duk waɗanda suka yi complain cewa an ƙwatan musu waya ko an musu hari a cikin unguwa, da mutum sai ya ce ko yara 15 ne suka tare shi da makami, zai tsaya shi shi kaɗai da leda fiye wata guda ɗaya ya yaƙe su gaba ɗaya. Ayin ya fesa musu za su ji zafin ruwan da ya hau kansu. Wanda wato a kodayaushe abinda ake dubawa kafin a yi yaƙi shine menene maslahar yi ko kuma bari. Annabi Musa a zamaninsa ya zauna a ƙarƙashin mafi muguntar mutane, Fir'auna, yana yin mafi zaluncin abu, a kama yaro jariri bai yi komai ba a yanka shi. Da yi tunani a ce a lokacin nan Annabi Musa da Banu Isra'ila sun ɗauki makami sun tunkari Fir'auna, sai da suka ɗauki tsawon lokaci. Ƙarshe ma bayan sun ɗauki tsawon lokaci sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya masa wahayi a nisir bi ibadi lailan, aka ce su bi dare su gudu. Wannan fa Allah da yake da ikon da sakan ɗaya ya halaka Fir'auna yake cewa musulman zamanin su bi dare su gudu, dan a nuna maka cewa abubuwa da suke da alaka da yaƙi ba da ka ake yin su da kawai karsashi na cewa mun shirya mutuwa ba. Ko da yaushe mu shirya muke da mutuwa, amma wato kaman ɗan kasuwa ne ya shiga kasuwa zai ce na shirya kashe ko nawa, don me? Don in samu riba, don in cimma manufa. Haka ne? To mu ma a koda yaushe mun shirya mutuwa, amma don tauhidi ya kafu. Sai mun ga hanyar da mutuwan namu za ta zamto ƙarfafa ga tauhidi, nasara ga musulunci, to sannan ne sai mu sai da jinananmu. Amma mu ba da jininmu a ƙara zubarwa, musuluncin ya ƙara yin ƙasa, damammakin da muke da su a ƙasa a baya su ƙara yin baya. Wannan kaga babu addini a ciki kuma babu dacewa da hankali a cikinsa.
Mashayikh.
Saboda haka a dunkule mas'alar yaƙi gaba ɗaya tana komawa zuwa ga mas'alar ƙudura, cewa akwai iko, na biyu kuma akwai maslaha. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu ƙudura ta yaƙi, sannan kuma ya tabbatar da maslaha a cikinsa, a lokacin ne ya yi shi. To saboda haka ko a yau haka abin yake. Kuma gini akan wannan shi yasa ake samun siyasa. Ai ita kalmar siyasa shine ya za ka yi amfani da dabara gurin cimma manufar da ake so a cin mata. Bayan da mutanen mu suka ɗauka ana nufin siyasa shine ya yake da suna cin amana da waye da sauransu. Wanda ake nufi da siyasa, yanzu ka ɗauki doki, da mutum da doki wa ya fi ƙarfi? Doki ya fi ƙarfi. Amma ya za ka gudanar da doki, kangararren doki ya yi maka biyayya? Yanzu da gwamna da mutanen Kano wa ya fi ƙarfi? Mutanen Kano. Haka ne? Yanzu da sojojin da ke Kano gaba ɗaya da gaba ɗaya talakawan da ke Kano, wa ya fi ƙarfi? Talakawa sun fi yawa. Amma yaya za a yi gwamnati ta tabbatar da wannan zaman lafiyan na mutane? Ta hanyar amfani wani lokacin da tsorata waɗanda ya kamata a tsoratar, da faɗakar da waɗanda ya kamata a faɗakar, da jawo waɗanda ya kamata a jawo, da rarrashin waɗanda ya kamata a rarrasa. Mun gane? Wataran wani ma maƙiyi ne, amma a mai kamar fuskar masoyi.
Amma manufar ita ce sama wa al'umma zaman lafiya, wanda wannan zaman lafiyan ashe ake samun damar a yi tauhidi, a yi sallah, a bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wal yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. To wannan su ne manufofin da ake so a samar a cikin siyasa. Da haka wannan magana ce gamammiya, ba ta canzawa a kowane zamani kuma ba ta canzawa a kowane lokaci. Ka riƙe waɗannan abubuwan, babu wani fiƙihul waƙi da zai canza su. Na farko dai, duk wanda baya kan tauhidi maƙiyinmu ne, ko da ya nasabta kan shiga musulunci, in dai baya kan tauhidi maƙiyinmu ne shi. Abu na biyu shine mas'alar zaman lafiyan al'umma, wakilanmu a ciki su ne shugabanninmu. Duk wanda ya ce bai yadda da wannan ba, ka ƙyale shi ya gama haukan nashi. Shi ma idan ya naɗa shugabannin ƙungiyarsa, sai sun zo sun yi abin da zai ji cewa ba daidai ba ne ba, amma zai bi su ne saboda su ne shugabannin ƙungiyarsa. To me yasa za ka bi shugabannin ƙungiyarka a sanda baka gane ba, amma kuma ba za ka bi shugabannin gwamnati a sanda baka gane ba? Tunda ba cewa aka yi kai saɓan Allah ba ko? Saboda haka dole mu yarda cewa shugabanni suna da idan da za su ga abin da ba mu gani ba, kuma suna da hanyar da za su ji abin da ba mu ji ba. Don ko kai yanzu kake da information mai muhimmanci, ina kyautata zaton in ya shafi tsaro, kafin ka zo ka faɗe shi a nan gurin, gurin jami'an tsaro za ka fara zuwa ka faɗa. Kaga ashe sun fi mu idan hango abubuwa kenan. Abu na uku shine mas'alar ɗaukar mataki a yaƙi ko kuma a yaƙi ko a ƙi, mas'ala ce da take alaƙa da iko da kuma maslaha, ba ko mas'ala ce da take da alaƙa da fushi cewa in an fusata na zan yi abu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi ƙoƙarin fusata shi a garin Makka, an kashe Yasir ko an azabta Ammar, an azabta Bilal, an wulaƙanta Sumayya, an kashe ta. Duk a wannan lokacin waɗannan abubuwan da aka yi, kai kana tunanin wani irin taɓa zuciya ne ba su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Amma saboda yana ƙarƙashin control na wahayi, yana ƙarƙashin biyayya ga Allah, shi yasa ba a zo a ce ai kawai a yi ta mutu ba. Kuma wato zan ba mu kyakkyawan misali, ‘yan uwa, wanda da shi zan rufe. Duk wanda da an kunna shi yake kunnuwa, to in aka zo inda ake buƙatar ai yaƙin ma ba zai iya ba. Ka ɗauka yanzu yayi kana kunna wuta, me yake yi? Kamawa zai yi. Amma minti nawa zai yi? To duk wanda yaƙinsa akan hamasa ne haka yake, ba abin da zai iya, bai san me yaƙi a duniya ba. Wanda za a ga kamar ba ta sauƙi za a fusata shi ba, to shine kamar ƙarfe. Yanzu kafin ƙarfe ka ga wuta ta bayyana a jikin shi, wani lokaci ake ɗauka? Amma in ya ɗauka fa, mun gane? To saboda haka duk wanda bai iya biyayya ga Allah a alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atu zakata ba, to shi ma zai fada falamma kutiba alaihimul qitalu idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyatillah aw ashadda khashya. Wallahi duk wanda a ranar da alamomin da Allah ya ajiye mana da cewa ba lokacin yaƙi ba ne, wanda daga cikinsu akwai matsalar ƙudura da istita'a da kuma a jira sai shugabannin da Allah ya naɗa wa musulmi sun yi kira. Duk wanda bai iya haƙuri an samu wannan yanayin guda uku, an samu iko, an samu maslaha, an samu kiran shugabanni ba, to ranar da aka same su ɗin kuma ba zai iya juriya ba, saboda asali kamar an caza shi ne na lokaci ɗaya. Sai an zo yaƙi sai ya gane ashe fa yaƙi ba fim ne da yake karewa a awa 4 ba, abu ne da ake shekara 10, 20, 30 ana yi, a haifuwar ana yi 70, 100 ma ana yi, a haifi wasu, a haifi wasu. Saboda haka ba zai iya jura tsawon lokaci ba, saboda dama nashi na karsashi ne. Saboda haka mu gane wannan, mu tsaya mu ci gaba da addu'a, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala.
Akarmakallawo, ka ce za ka rufe, abu na ƙarshe.
Na'am.
Cewa da ake yi muna goyon bayan Iran tunda dai ai su ma musulmi ne. Malami, za ka ce akan wannan?
To,
Su musulmi ne, masu kishiyantar su kuma ai arna ne.
Masu kishiyantar su arna ne, saboda haka mutum yana goyon bayan su. To ai sababin da zai sa a yi goyon bayan ma ba a same shi ba. Saboda idan kana magana cewa wannan ya nasabta kansa zuwa ga musulunci, tambayi kanka me ya ɗauka a matsayin musulunci. Wato mafi munin abin da suke gani game da mu shine wai ya za a yi Iran tana fuskantar arna kuma ba za ta samu goyon bayan mu ba. To kafin mu ba da amsa, sai mu fara yin wata tambaya da za ta taimaka gurin fito da amsa. Duk wani abu da za ka kawo na gwagwarmaya da arna, suwa suka fara yin shi? Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk matsayin da duk mutuncin da sahabi yayi a idan ɗan Iran saboda faɗan da yayi da Abu Jahal, shine mutuncin da ɗan Iran zai yi a idona in yana faɗa da Amerika ko Isra'il. Mun gani duk mutuncin da Sayyidina Umar yayi a idan ɗan Iran
saboda
saboda ya yi yaƙi da kafirai, saboda a zamaninsa an yaɗa musulunci, an ruguza garuruwa na arna, an ɗaga tutar la ilaha illallah da yawa a zamanin Sayyidina Umar, ya zama fatihul amsar. To duk mutuncin da Sayyidina Umar ya samu saboda wannan abin, to shine mutuncin da ɗan Iran zai samu a gurina a yau idan yana faɗa da Amerika.
Da waɗannan sahabbai suka samu a wajen
Yawa, a wajen shi ɗan Shi'a. Ko dan ma kan mutum ya zata wai akan ƙasa muke faɗa da shi. Mu ne matsalar mu da ɗan mutum ya kasance ɗan Iran in dai zai riƙe sunna malam. Eh, ɗan Saudi Arabia kake ko ɗan Iran ko ɗan Najeriya, mu magana muke ta aqida. Mutuncin da sahabi a gurin ɗan Shi'a shine mutuncin da ɗan Shi'a zai yi mu a gurin mu.
To ai ko ba shi da wani mutunci kenan saboda
To wannan kenan. Abu na biyu, sai ka dawo ka baje mutum a fili a aƙidar, kaga wai waɗannan menene abin da za su yi da sunan musulunci. Cutarwar da zai wa musulunci sai ya fi muni, saboda a tarihi mun ga Buwaihiya, mun ga Ƙaramita, mun ga duk inda 'yan Shi'a suka samu dama, to ɓarnar da suke wa musulmi ita ce dai abin da arnan suke yi, wani lokacin da ƙarin muni.
arnan suke
Bayan wannan, idan ka zo ta fuskar lalata aƙidan musulmi, sun fi muni, saboda wanda ya fito a rigar ka ya ce shi naka ne, ya fi wahalar tantancewa. Amma sai an zo sai ya kore Alƙur'ani. Akwai fa wanda a cikin 'yan Shi'a yake cewa mu fa da ammawa, yana nufin Ahlus Sunna, ya ce ba mu haɗa a komai ba, ba mu haɗa a Allah ba, ba mu haɗa a annabi ba, ba mu haɗa a addini ba.
In ji ɗan Shi'a.
In ji ɗan Shi'a. Ɗan Shi'an yake cewa su fa cewa suka yi halifan annabinsu Abubakar ne. Sai ɗan Shi'an ya ce duk annabin da Abubakar halifansa ne, annabin ma ba mu imani da shi ba, Allah da ya aiko shi ma ba mu imani da shi. To kaga su yadda faɗan yake a gurin su.
Mutanenmu ne jahilai, Malam Huzaifa. Matsalar Mutanenmu ne wallahi.
Allahu musta'an. To wani bai san zurfin faɗan su a gurin su ba. Yaya suka ɗauke shi? Dukka ƙyale wani batu na yanzu a zo ana maka amfani da jarida. Ita aƙida fa ba ta canzawa. Yadda ka san mu yanzu ba za mu zo saboda neman zaman lafiya ga wani mu barranta daga Sahihul Bukhari da Sahih Muslim ba. Ba za mu zo saboda neman zaman lafiya ga wani mu barranta daga ayoyin Alƙur'ani ba. To haka ba yadda ɗan Shi'a yana ɗan Shi'a yana biyayya ga shugabannin da suka rawaito mai addini a littafansu, zai zo ya ajiye abin da tushen aƙidarsa ne saboda ya burge ka? Ai ko yayi sai dai taƙiyya da munafunci, amma wannan abin ba zai canza ba. Mas'ala ce ta mu zauna yau mu sulhu da su a rarrashe su, a'a, mas'ala ce ta kawai a tuba. Amma matuƙar yana kan wannan aƙidar cewa ita ce shari'a, to abin da aƙidar ta koya masa, shi yasa faɗan aƙida yafi faɗan siyasa hatsari. Shi faɗan aƙida fa ba fa za a iya sulhu a ciki ba, sai dai ka ce aƙidar yanzu na yadda ɓata ce na batta. Amma aƙidar da ta riga, kamar Yahudawan ne su ma, aƙida ce suke da ita cewa duk gaba ɗayan mu tsinannu ne, sai sun yi faɗa da mu. Akwai wani sulhu da zamu yi da su? Akwai wani social studies da za a karanta musu su ji sun daina ƙiyayya da mu, suna kan addinin su? Haka waɗannan matsalar mu da su ta addini ce. Inda a cikai gwanda faɗan mu da waɗannan Fulanin daji, Kuɗi suke nema. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Ma'ana ko ta gaba da za ku iya fahimtar juna, ba gado wata aƙida suka yi wanda suke jin cewa sun bar addini idan ba su faɗa da kai ba. Wannan fa jiya ya ba addini idan bai faɗa da kai ba, in bai yaƙe ka ba, in bai kashe ka ba. Shi fa yau fa duk sanda ka ji ya ce in ba yanzu mutumin da ya ƙudirce a aƙidarsa cewa wallahi kai ne ka kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa min yaushe zai samu dama ya raga maka. An riga an gamsar da shi. Duk yadda za mu karanta Al-Husaini radiyallahu anhu, ka ji an ce ɗaya daga cikin hanyoyi mafi inganci a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine hadisin da Zainul Abidina Ali bin Husain ya rawaito daga Husain bin Ali bin Abi Talib daga Ali bin Abi Talib. Wannan a gurin Ahlus sunna tana daga cikin mafi tsaftar isnadi. Akwai malaman da suke ganin wannan shine mafi ingancin isnadi. Amma duk wannan dan Shi'a ya rufe idonsa saboda ya riga ya karanta a littafinsa cewa mu a gurin shi mu muka kashe Hussein. To yanzu kai ka faɗa min, kai yanzu yanda kake ji a ranka cewa yaya za ka yi da mutumin da yau zai zo ya ce maka shi yanzu duk gaba ɗaya sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai samu dama kashe su zai, yaya kake jin akwai sulhu tsakaninka da shi? To shi yanzu wannan haka yake maka kallo, gani yake cewa ai kai ne ka kashe Hussein. Kuma aƙidarsa ce ba za ta iya canzawa ba. Aƙida hanya ɗaya ce, shine tuba. Ɗan Iran, ɗan Shi'a ya tuba, ya barranta daga Shi'a, amma babu wani sulhu, babu wata wayewa, babu wani karatu da za a yi face munafuntar juna. Tunda dai in dai ya zo ya yarda littafinsa daidai ne, kai ma ka yarda littafinka daidai ne, to littafan naku a ciki adawar take. A cikin namu Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana me walla yake da suna walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. A cikin namu Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan. Haka je Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce me liyaghiza bihimul kuffar. Da haka mu a namu haka muke karanta cewa maƙiyin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam kafiri ne. Su kuma a nasu suna karanta cewa duk wanda yake son Abubakar ko yake son Umar ko yake son Usman, to wannan maƙiyin Ahlul Baiti ne, da shi aka kashe Fatima ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To waye zai ajiye nashi ya ce ba daidai ba ne? Kai zaka ajiye naka ka ce ba daidai ba ne? To shi kaga alama dan shi ya nuna maka zai ajiye na littafan shi daga yanzu ya daina ganin ka a matsayin yadda aka kitsa mishi ƙarya cewa kai ne ka kashe Fatima, kai ne ka kashe Hussein, Allah ya ƙara musu yadda. Ka ba zai canza ba, kai ma ba za ka canza ba. Saboda haka duk wani labari daban a gefe yaudara kai ne. Ita maslahar siyasa, maƙiyinka ma siyasa za ta iya haɗa ku da shi. Iran ɗin tana Iran ɗin, wata maslahar siyasa za ta iya jawo a yi wata alaƙa, amma kar alaƙa ta cire maka ne da wa kake mu'amala. Kaman kana filin damisa ne, mun gane? Maƙiyinka akwai lokacin da wata maslaha za ta haɗa ku, ba don ya amfane ka zai abu, kai ma ba don ka amfane shi za ka yi ba. Maslaha ku ce me ta haɗu a wani gurbi. Ko yau kaddara yanzu sai kana Najeriya nan, Allah ya baka wata dama, sai suka ce maka to yanzu abin da za mu yi, za mu ya yake da suna, za mu siyan maka da kaza, kai kuma za ka ba mu kaza. Kaga cewa akwai karuwa ga ɓangare guda biyu. To kai dama ba karuwarsa kake nema ba, karuwar wa kake nema? Taka, ta ƙasarka. To idan karuwar ƙasarmu ta haɗu da maslahar, ai shine hatta su American mu'amalar mu da su. Yanzu tsakani ga Allah, ta sarran mu suke karuwa da kuɗin da muke siyan wayoyin nan. Amma yanzu da mu ce ba za mu sai wayan nan ba, kan mu yi karatu, kai ya isa ga al'umma, kan makarantar da tauhidi, sai ran da muka kera tamu, da kuma su ƙaru da kuɗin namu mu sai wayar mu zo makarantar da tauhidi, wanne mu ya fi samun mana da maslahar mu? Mu sai wayar ko za su ƙaru da kuɗi, mu kuma za mu ƙaru da hanyar isar da tauhidi. Ribar da muka ci ita tafi yawa ko faɗuwa? Ribar da muka ci. To wannan shine alaƙar mu da kowane maki.
Mu in kaga alaƙar mu ko Amerika ko ma waye, to maslaha ce tamu musulmi muke nema. In a ciki ya amfana da wani abu, to wannan sunna ce kauniya ta Allah, cewa wata ranfa dole ba za mu samu amfanin mu ba sai makiyin mu shi ma ya amfana. Allah ya gafarta mana.
Jazakumullahu khairan.
Jazakumullahu khairan.
Jazakumullahu khairan. Malam Ibrahim Sharif, نريد منكم تعليقا في هذه القضية، انتشرت والناس يخوضون فيها، كل يقول ما يقول. تفضل يا شيخ. Ko da 'yan mintuna ne kaɗan, daga nan sai Malam Muhammad Sani. To, Sheikh fa, assalamu alaikum. To, jazakumullahu khairan. To, wannan tsokacin ma da muka samu daga Malam Huzaifa, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi bayanai masu tsada sosai, masu muhimmanci. Kuma ya nuna mana abin da ya kamata mu gane, ba komai mutum zai sa baki ya magana ba. Ilimi abu ne mai muhimmancin gaske wanda da shi ake iya warware komai da komai. Amma ka dinga ɗiba daga gidajen jaridu, kana ɗiba daga can, kana shirme, har kana zagin duk wanda ya saba maka. In ka ga malami yana bayani, baka san iya shekara nawa yayi, baka san iya wahalar da yayi wajen neman ilimi ba, kawai kai kuma sai ka sauko ƙasa, sai ka surfa masa ashar, kai ga ka ji kan maguzawa, ko kai kuma ashar ka iya. Shi yana jawo aya, yana ta bayani, yana ta shan wahala, yana gumi, yana haɗa wancan da wancan dan a gane saƙonsa. To, wallahul musta'an. Allah ta'ala.